أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin. A yau muna 8 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 18 ga watan uku miladiya 2024. Cikin tafsirin wani littafin Allah Maɗaukakin sarki, a jiya mun fara suratu Saba, inda muka tsaya kan aya ta 9. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 10. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا، يا جبال أوبي معه والطير، وألنا له الحديد، أن اعمل سابغات وقدر في السرد، واعملوا صالحا، إني بما تعملون بصير.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ataina Dawuda minna fadla. Hakika mun baiwa Dawud falala daga wajenmu. Ya jibalu, muka ce ya duwatsu, awwibi ma'ahu, ku maimaita tasbihi tare da shi, wa tayr, haka ma kuma tsuntsaye. Wa alanna lahul hadid, muka tausasa masa ƙarfi. A ni'mal sabiqati, muka ce kayi manya-manyan sulki, wa qaddir fi sarf, kuma ka daidaita ka saita wajen yin a wannan sulke din. Wa'malu saliha, kuma ku kabilar Dawud, ku iyalan Dawud, ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna basir, hakika dangane ni dangane da abin da kuke aikatawa mai gani ne, ina ganin duk abin da kuke aikatawa. Allah madaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana ba mu labarin ni'ima da yi wa bawansa kuma manzansa Dawud alaihi salatu wassalam, na irin falala da Allah ya bashi. An ka wannan bayani ne saboda a jiya mun karanta mun ji irin yadda kafirai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izgili, har ma suna nuna ma ba su ma san shi ba, suna cewa sauran mutane hal nadullukum ala rajulin minkum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzzaqtum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid. Suna cewa mu nuna muku wani mutum wanda yake cewa wai bayan kun mutu kun ratattake za a sake dawo da ku cikin wata sabuwar halitta. Kun ga suna masa izgili. Allah madaukakin sarki ya ja kunnansu, ya nuna musu ikon shi na cewa sammai da ƙasa duka halittar Allah ne kuma kewaye suke da su, in Allah ya ga dama sai ya halakar da su da wannan. Sai aka biyo da kissar Annabi Dawud dan me? Dan a gwada cewa irin falala da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta aiko shi manzanci ba wani bakon abu ba ne, gabanin shi Allah ya yi wa wasu daga cikin bayin shi. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kada ya damu, irin wannan izgili da irin wannan abin da za a yi baya hana Allah madaukakin sarki ya tabbatar da falalar shi akan shi. Shine hikimar ka wannan kissa ta Annabi Dawud. Annabi Dawud ɗaya ne daga cikin annabawan Bani Isra'il. Ya zo bayan shudewa, bayan wucewar Annabi Musa. To Domin in ka karanta cikin Suratul Baqara zaka fahimci haka, da Allah ya ba mu labarin wasu mutane daga cikin Bani Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa da suka ce wa annabinsu ya samar musu jagora da za su je su jihadi. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahu fab'ath lana malikan yuqatil fi sabilillah. Suka ce ka saman mana jagora da za mu tambayi yaki akan tafarkin Allah. Kun ga Allah ya ce min ba'di Musa, bayan Annabi Musa, ma'ana bayan Annabi Musa ya zo ya wuce. In ka bi kissa din, bayan Allah ya aiko musu da Talut, sun yi inkari, amma Allah ya tabbatar da cewa shi Allah ya zaba. An fita an tafi gurin jihadi, Allah ya jarrabe su da ruwa, shi kada wanda ya sha wannan ruwan. Duk wanda zai sha kada ya wuce kamfata da hannu, wanda ya sha yi tatin to baya tare da wannan sarki, baya tare da wannan shugaba. Wasu suka sha, kaɗan ne ba su sha ba. Da aka tafi aka je da suka yi fito na fito da rundunar Jalut, nan ma suka yi addu'a su muminan. To a gaba Allah ya ce da suka tashi da aka zo ana yaƙin, sai Dawud ya kashe Jalut, wa qatala Dawud Jaluta. Kun ga ya nuna kenan Annabi Dawud yana a wannan lokacin yake. To wannan Dawud din shine wanda wancan abu ya faru da shi, wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. To mahallin shahida a nan, wannan ya nuna Dawud ya zo bayan Annabi Musa, amma yana cikin annabawa na Bani Isra'il. To a nan Allah madaukakin sarki yana cewa wa laqad ataina Dawuda minna fadla. Hakika mun baiwa Dawud falala daga wajen. Malaman tafsiri sun yi ta bayanin me ake nufi da wannan falala din. Imam al-Qurtubi ya kawo magana guda tara, abubuwa guda tara. Wasu ce wannan, wasu ce wannan, wasu malaman su ce wannan. Ibn al-Arabi cikin littafinsa Ahkamul Qur'an shi kuma ya kawo abubuwa 14. Kuma dukkan waɗannan abubuwa in ka dunkule su ne duka ma'ana ɗin suke bayarwa. Misali wasu suka ce abin da ake nufi da mun bashi falala, mun bashi annabta. Kuma wannan abu ne sananne, Annabi Dawud annabi ne. Wasu suka ce falalar da ake nufi shine zabura, wa ataina Dawud zabura. Da haka ita ce ake nufi da wannan falala a wannan aya. Wasu suka ce ilimi, ilimi da Allah ya bashi. Allah yana cewa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma cikin Suratul Naml. Wasu suka ce ƙarfi, Allah ya bashi ƙarfi. Wannan ma Allah ya faɗa, wa zkur abdana Dawuda zal aidi, zal aidi ai ma abocin ƙarfi. Wasu suka ce abin da ake nufi shine hore masa duwatsu da mutane. Ya jibalu, kamar yadda muka karanta nan, ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. An hore masa duwatsu suna yin tasbihi tare da shi, haka nan da tsuntsaye, ga kuma mutane na mu'amala da su. Wasu suka ce abin da ake nufi da falala da aka bashi a nan tuba. Allah ya ce fa ghafarna lahu dhalik. Can cikin Suratul Sad da Allah ya ba mu labari da Annabi Dawud ya gane jarrabar shi Allah yayi, fa kharra raki'an wa anab, ya faɗi ya koma zuwa ga Allah, Allah ce fa ghafarna lahu dhalik. Suka ce wannan tuban da Allah ya karɓa shine Allah yake magana a nan. Wasu suka ce hukunci da adalci da Allah ya bashi, Allah ya bashi khalifanci, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Ce wannan shine falalar da aka bashi. Wasu suka ce ƙarfi, an bashi ikon sarrafa ƙarfi, wa alanna lahul hadid, shine abin da ake nufi da falala din. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi da falala a nan daɗin murya da Allah ya bashi. Yana da daɗin murya idan yana karanta ko yana tasbihi, daɗin murya shi yakan tsayar da mutane da tsuntsaye kuma duwatsu masu ɗauka tare da shi. Ya inganta a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji Abu Musa al-Ash'ari, sahabin shi Abu Musa al-Ash'ari yana karanta Alqur'ani da daddare, sai manzon Allah ya tsaya yana sauraron karatu. Shine washe gari manzon Allah yake cewa laqad utiya hadha mizmaran min mazamiri ali Dawud. Manzon Allah ya ce wannan bawan Allah Abu Musa al-Ash'ari an ba shi murya mai daɗi irin muryar da aka bai iyalan Annabi Dawud. Kun ga kenan Allah ya ba shi kyakkyawan sauti. To suka ce shine abin da ake nufi. To duk waɗannan abubuwa da aka ambata idan ka haɗa su duk suna ciki. Shi yasa Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala da ya zo tafsirin ayar sai ya maka tafsiri da ya game duk waɗannan abubuwa. Sai ya ce Allah yana ba da labarin ni'imar da yi wa bawansa manzansa Dawud alaihi salam.
Mimma atahu min al-fadl al-mubin, na abin da Allah ya bashi na falala bayyananniya. Wa jama'a lahu bayna an-nubuwwati wal mulki aw wal mulki al-mutamakkin. Allah ya hada mai tsakanin annabta da mulki. Ga mun faɗa annabta cikin maganganun da aka faɗa. Ibn Kasir ce Allah ya hada mai annabta da mulki, domin annabawa akwai waɗanda annabawa ne kuma sarakuna ne. Akwai kuma wanda suke annabawa ne, manzanni ne, amma ba maganar sarauta. Da haka ba sa yin abubuwa na masu sarauta. Wanda idan ka duba jeri za ga cewa wanda ya zama abdun rasulun ya fi kan wanda ya zama malik rasulun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ba shi zaɓi, Allah ya ba shi zaɓi cewa yana son shi ma a ba shi mulki bayan annabta da manzanci, ko zai tsaya ga annabta da manzancin kaɗai, sai ce bal abdar rasula, ne tsaya bawan Allah, manzan Allah ya isa mu. Amma in ka kalli kamar annabi Dawud, annabi ne kuma da sarauta tare da shi, Annabi Sulaiman, Annabi Yusuf, da irin waɗannan annabawa din. To Allah ya baiwa Dawud falala. Ibn Kasir ya ce ya hada mai annabta da mulki tabbatacce, wal junud, da rindina, zawil adad wal udad, rindina mai yawa da kuma kayan tanadi. Wa ma a'tahu Allah wa manahu min as-sawt al-azim, da abin da Allah ya bashi na murya mai girma, allazi kana idza sabbaha tusabbihu ma'ahu al-jibalu ar-rasiyat, wanda idan yayi tasbihi sai duwatsu su ɗauka suna yi tare da shi. As-summu shamikhat, duwatsun da ba sa magana manya manya sai kaji suna tasbihi tare da shi. Wa taqifu lahu ad-duyur as-sarihat, tsuntsaye masu tafiya sai su tsaya idan annabi Dawud yana yin tasbihi. Wal ghadiyat ar-raihat, haka nan tsuntsayen da suke tafiya ko wanda suke dawowa da sun ji sai su tsaya. Wa tujawibuhu bi anwa'il lughat, su amsa masa wannan tasbihi da nau'ika daban-daban. Da haka duk waɗannan abubuwa da aka faɗa su ne abin da Allah yake nufi. Tabbas Allah ya yi wa annabi Dawud da falala. Sai Allah ya ba mu labari daga cikin irin falalar da Allah ya mai yaji babu a nan ba a kawo wanda ya yi kiran ba. Taqdiri ma'ana Allah ya umarci duwatsu, ya jibalu, ya ko duwatsu, awwibi ma'ahu, ku maimaita tasbihi tare da annabi Dawud. Wannan umarni ne aka ba duwatsu. Anan ma malamai sun tattauna wani irin umarni ne, umarni ne na shari'a ko umarni ne na halitta. Akwai al'amrul kauni, akwai al'amrul shar'i. Al'amrul kauni shine umarni ne amma a yadda Allah ya tsarin halittarsu. Amma al'amrul shar'i shine ma'ana na shari'a, cewa kamar yanzu a ce ku yi kaza, kamar yanzu misali bari buga misali a karan kan yadda za mu gane al'amrul kauni wal amrul shar'i. Yanzu dukanmu mun taho nan masallacin al-Imam al-Bukhari da ke rijiyar zaki. Wannan tahowar da muka yi umarni ne da gurin Allah, amma ba umarni ba ne da aka saukar a littafi aka ce ku tafi guri, a umarni ne da aka halicce mu da bin shi. Dole mu bi wannan umarnin, tunda haka Allah ya tsara yau dole sai mun taho, to ba yadda muka iya sai mun taho. Akan wannan duk wani abin da ka gani a duniya yana ƙarƙashin umarnin Allah ne, kuma yana bin umarnin Allah ne. Musulmi ne ko kafiri, mai rai ne ko matacce, ko menene, za ka iya cewa wannan abu yana bin umarnin Allah. Wani umarni kake nufi? Umarni na halitta da Allah ya tsara, don bai isa ya ƙi yin abin da Allah ya tsara ba. Ba wani yanzu yau da zai wayi gari, musulmi ne ko ba musulmi ba, idan Allah ya kaddara sai ya ci kaza, ya ce ba zai ci ba, sai ya ci. In Allah ya kaddara yau ba zai yi lafiya ba, sai ya yi rashin lafiya. Allah ya kaddara zai yi lafiya, sai ya yi lafiya din, ko da bai da lafiya din. Wannan shine al'amrul kauni, umarni ne na halitta da dole ne za a tafi akan haka. Akan wannan da ba da musulmi da kafiri da dabba da tsuntsaye da komai ma yana ƙarƙashin umarnin Allah, kuma yana bin umarnin Allah. Al'amurin shar'i kuma shine wanda yake cikin littafai alqur'ani da sunna. Yi kaza, yanzu Allah ya ba mu umarni bi sallah, wani umarni ne shar'i, shi yasa wani zai yi wani zai ki, dan al'amurin ne shar'i. Shi wancan kauni ba da ya ce saba mai, in Allah ya ce yi nan ba wanda ya ce ba zai nan din ba, tunda haka Allah ya rubuta. To wannan kauni kenan. Shi kuma shar'i ana iya samu, ana iya kin samu. To suka ce wannan umarnin da aka ba duwatsu umarni ne kauni na halitta, ma'ana Allah ya halicci duwatsun, dole in annabi Dawud yana tasbihin sai sun yi tare da shi. Shine umarnin da Allah ya ba su a nan, ma'ana yin su akan wannan sharadi din, cewa su maimaita awwibi ma'ahu. Anan abin da ake nufi da awwibi ma'ahu ma'ana sabbihi, Ku yi tasbihi. Akwai malaman tafsirin da suka fassara awwibi ma'ahu da wai abin da ake nufi shine ku yi tafiya tare da shi. Suka ce at-ta'awib sayrun nahar, tafiya da rana da yini cikin rana shine at-ta'awib. Al-asar kuma ko al-isar shine tafiyar dare. To suka ce ana abin da ake nufi ku duwatsu ku tafi tare da shi da rana. To amma na tafsiri ne kamar da Ibn Kasir ya ce gharib, ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi ana awwibi ma'ahu ma'ana su maimaita tasbihi da shi. Dan wannan fasarar ta yi daidai da faɗin Allah wa sakharna ma'a Dawud al-jibala. Sai Allah ya ce me yusabbihina wat-tayr. Mun horewa annabi Dawud duwatsu da tsuntsaye yusabbihina, suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah. Haka nan wat-tayr da tsuntsaye wa kunna fa'ili cikin suratul anbiya. To wannan shine a nan abin da Allah yake gaya mana. Haka nan ka koma cikin a wani gurin zaka ji Allah ce wazkur abdana Dawud zal aidi innahu awwa. Sai Allah ce me inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq. Kaga wanda ya fassara mana ma'ana at-ta'wib kenan. Shine a nan Allah ya baiwa duwatsu umarni. Sai zama annabi Dawud da ya fara ambatan Allah yana tasbihi, wannan daɗin muryar tashi sai duk duwatsu su ɗauka suna yi tare da shi, sai tsuntsaye su ɗauka suna yi tare da shi. To wani irin tasbihin suke yi? Tasbihi ne na zahiri cewa suna yi ko a'a kurin ana kaddarawa ne? Kamar bayanin da muka yi kwana biyu da ya wuce, waɗannan abubuwa a gurin Allah duka abubuwa ne da yake suna tasbihi kuma suna da irada. Allah ya ga dama sai ba su iko su yi abin da mai rai ne yake da haka wannan tasbihi ne na zahiri kamar yadda malamai suka tabbatar. Al'alamatin shaqiqi cikin Adwa'ul Bayan yi ishara ga cewa tasbihin da ake nufi tasbihi ne na hakika, suna yi tare da annabi Dawud. Wa tayra, haka nan tsuntsaye su ma da annabi Dawud ya fara za su fara tare da shi suna yi. To wannan yana ɗaya daga cikin falalar da Allah ya bai wa annabi Dawud. Idan yana tasbihi duwatsu na yi tare da shi, sannan tsuntsaye suna yi tare da shi saboda daɗin sauti da Allah ya bashi. Sai Allah ce wa alanna lahul hadid, haka nan mun tausasa masa ƙarfi. A alanna lahul hadid, malamai suna cewa yana iya kama ƙarfi yadda ka san ka ɗauki kulli. Idan mata suka kwaɓa fulawa za su yi a wani cincin ko wani abu, za ga ai suna sarrafa ta su murɗa ta yadda suke so, ko su yi ta yi cycle ta zama kamar abin da yake a kewaye, ko su yi shi a tsaye, ko yadda suke so suna juya. To haka Allah ya baiwa annabi Dawud da damar sarrafa ƙarfi, ma'ana ba sai ya sa shi a wuta ba, da ya ɗau ƙarfi duk ƙarfin ƙarfin zai lankwasa shi yadda yake so ya abin da ya ga dama. Shine wa alanna lahul hadid. Wasu malamai suka ce alanna lahul hadid, mun tanadan masa, mun hore masa kayan da zai sarrafa ƙarfi da su. To amma nan tafsiri ne kamar yadda Allamatul Usaimin yake faɗa cewa tafsiri ne da yake baya nuna falala fiye da na farko. Na farkon ya fi nuna falala. Dan yanzu dukkan yadda aka ci gaba an samar da abubuwan da mutum zai duk girman ƙarfi, duk ƙarfin ƙarfi in ya sa shi zai iya sarrafa shi abin da yake so. To amma shi na annabi Dawud da daban ne, an lankwasa masa ƙarfi, yana ɗaukan ƙarfi ba tare da ya sa wuta ba, ba tare da ya wata wahala ba, kurin ya lankwasa ƙarfen ya duk abin da yake so da shi. Shine ma'ana wa alanna lahul hadid. To Allah ya bashi wannan dama din da wannan ƙarfen yake samar da al'amura da na bukatu yau da kullum. Shine Allah ya ce a ni'mal sabiqati, muka bashi umarni, Allah ya koya masa me zai yi. A ni'mal sabiqat, kayi abubuwa sabiqat, ana nufin kayi abin da yake sulke wanda mayaka suke sa dan kare sara da suka. To kayi sabiqat, kayi cikakku, ma'ana wanda suke masu cikakku masu kyau, shine ma'anar sabiqat. Anan an goge abin aka kashi faɗin, maimakon a ce a ni'mal duru'an sabighatin, sai a goge lafazin duru' din, sai aka ambaci sifa din, ma'ana ka yi cikakku masu kyau. Wa qaddir fi sardi, haka nan in ka tashi yin kirar ka kaddara, ka saita, kada ka yi amfani da ƙananan ƙusoshi sai ta balle, sai garkuwar ta zan ba ta da ƙarfi, sai silken ya zan bai da ƙarfi. Kada ka sa manya-manya waɗanda kuma za su hana a yi amfani da shi. A'a, ka yi shi, ka auna, ka yi shi yadda ya kamata. Allah ne a nan Allah Maɗaukakin sarki yana koyawa annabi Dawud yadda zai wannan abu. Koya mai Allah Maɗaukakin sarki yake yi.
Dan haka a wani gurin cikin Suratul Anbiya sai Allah ya yi mana bayanin wannan da abin da yafi wannan fitowa, ya ce wa 'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Muka koya masa, shi sa a nan muka ce koya mai Allah yake, wa 'allamnahu, muka koya masa san'ata labus, yin kayan sawa, ma'ana wannan sulke na sawa, lituhsinakum min ba'sikum, dan su kare ku daga yaki idan kun je yaki. Fa hal antum shakirun? Allah ya ce ku gode mana, abinda ya kamata ku yi godiya. To mun koya wa Annabi Dawud, suka ce tun daga wannan lokaci dan adam ya samu fikirar yin wannan abubuwa da karafa, har yanzu ana yin waɗannan abubuwa din. Allah ya ce to gashi in ka tashi yi, ka yi shi daidai wa daida, kada ka wuce gona da iri. Wa qaddir fi sardi. Da wannan aya Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya dalili ne ala ta'allumi ahli al-fadl as-sana'i, cewa masu falala ya halatta su koyi yin sana'a. Ana masu falala ko malamai, Annabi Dawud annabi ne, ko kuma shugabanni waɗanda da suke da ganin suna da falala, to ya halatta su koyi sana'a. Wa anna taharrufa biha la yanqusu min manasibihim, kuma koyan sana'a din da yin sana'a baya rage darajarsu, bal zalika ziyadatu fi fadlihim wa fadailihim. Wannan ba ƙari ne wajen falalarsu. Idan mutum yana malami kuma yana sana'a, to wannan ƙari ne wajen darajar shi, ba zai tauye darajar shi ba. Kuma abin da ya kamata kenan ya zama yana da sana'a. Kada malami ya zauna ya ce shi malami ne mai karantarwa da ilmantarwa, da haka bai da aiki, yana jiran abin da mutane suka bashi. Kada yi haka, ko dai ya noma, ko ya tafi aiki na hukuma, ko na wani wanda zai biya shi, ko kuma ya tafi kasuwa. Kada ya zauna haka. Iz yahsulu lahum at-tawadu'u fi anfusihim. Imam al-Qurtubi ya ce domin idan suka yi haka za su samu kankan da kai a tare da su, ba za su yi girman kai ba. Wal istighna an ghairihim, kuma za su wadata daga waninsu. Wa kasbul halal al-khali an al-imtinan, kuma za su samu halal wanda babu gori a ciki. Idan suka zauna wani ne yake ba su, to zai iya zama wata rana gori zai iya biyowa, wata rana kuma abu zai zo na gaskiya kuma a kasa yin gaskiya din dan me? Dan an dogara da wani. Dan haka abin da yake daidai ga malami, ga mai karantarwa, da wanda yake jagoran mutane, to ya zama yana da sana'a da za ta kare masa mutuncin shi, ba zai roki mutane ba. Ko ya tafi noma wanda arziki ne mai yawa a ciki, ko ya tafi je aiki kamar yanzu a zamanin nan mu ce aikin hukuma, aikin gwamnati, da zai zama yana samun wani abin da zai rayu da shi, ko ya tafi kasuwa. Kuma ba daidai ba ne mutane su dinga ganin malami da yake kasuwa kuma a matsayin cewa kamar ba malami ba ne. A wannan baya kora malinta. An samu a cikin magabata zaka tarar wani cewa dan kasuwa ne, yana sai da kaya a kasuwa, wani manomi ne, wani kuma kasuwanci yake na tafiye-tafiye. To wannan abu ne mai kyau ga Annabi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yana cewa mafi tsarkin abin da mutum ya ci shine abin da mutum ya ci daga sana'ar hannun shi. Ma'ana malamai suna tattaunawa cin biya a qiyamul makasi, wai a abubuwan da mutane suke yi na sana'o'i na nema, menene yafi komai tsarki? To sai su ce aikin da mutum ya yi da hannun shi, amalul yadi, kamar noma tana ciki, wanda zai duka yi da hannu, ko wanda zai dinki, ya sa hannu ya yi dinki da hannun shi. Duk da wata sana'a ta hannu suka ce ita ce aqyam, kamar yadda hadisi ya nuna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana Dawud ya'kulu min amal yadi. Annabi Dawud yana ci daga aikin da ya da hannun shi. Akwai abin da Ibn Asakir ya kawo a tarjamar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Za mu faɗi wannan saboda ba wani abu ne a ciki, ko da kisan bata inganta ba, to amma dai akwai abin da za a yi isti'nasi, akwai abin da za a iya dosana a ciki. Misali ya zo cewa shi Annabi Dawud farkon lamari yana fita cikin dare ya canza kamannin shi, sai ya fita yana tambayan mutane, me za ku ce kan Dawud, tunda shine shugaba, me za ku faɗa akan Dawud? Duk wanda ya gaba da su za su yabe shi kan irin adalcin shi da ibadar shi da yadda yake shugabanci mai kyau. Sai wata rana sai Allah ya aiko wani mala'ika a suran mutum. Annabi Dawud ya game da shi bai san mala'ika ba ne, ya ce me zaka ce kan Dawud? Sai ya ce ai huwa khairun nasi li nafsihi wa li ummatihi.
Ai mutum ne mai na ƙwarai, mutum ne mai alkhairi tare da al'ummarsa da karan kanshi. Illa anna fihi khasla law lam takun fihi kana kamilan. Sai dai yana da wata ɗabi'a, da bai da wannan ɗabi'a da ya zama cikakke. Wannan ɗabi'a ita ta hana shi zama cikakke. Sai Dawud ya ce mahiya, wace ɗabi'a ce? Sai ce ya aqulu wa yut'imu iyalahu min malil muslimin. Yana ci ya ciyar da iyalan shi daga baitul mali, tunda shine shugaba. Ya halatta aka ba shugaba shugabanci ai mai albashi a cikin kuɗin gwamnati, tunda an ba shi aikin da zai hana shi je nema. To sai ce shi ma yana ci daga dukiyar baitul mali. Da haka da zai zama ba daga nan yake ci ba, to da ya fi zama cikakke. To shine ya ce fa inda zalika nasaba Dawud alaihi salam ila rabbih fi du'a. Daga nan Annabi Dawud ya koma gida ya dinga roƙon Allah, Allah ya koya mai wani aiki da zai iya ya wadatu gaban dukiyar al'umma. To shine sai Allah ya tausasa mai ƙarfi, ya koya masa, ya bashi umarni ya dinga yin wannan sulki, ana zuwa ana siyarwa. Dan haka sai ya koyi sana'a. Almuhim abin da yake nuna ne babu laifi ya zama ma'ana shugaba ko jagora ko malami yana yin sana'a kamar yadda Annabi Dawud alaihi salam yake yi, kuma a nan Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Cikin faɗin Allah animal sabiqati, kayi sulke masu faɗi cikakku, yana nuna ana son mai sana'a ya kyautata sana'ar shi. In Allah ya baka sana'a kar kai wasa da ita. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da mu al'umma musamman na arewacin ƙasar nan yake karya mu shine ba mu damu mu kyautata abin da muke da shi ba. Za ga mutum ya fara sana'a kamar wasa, sai Allah ya sanya mata albarka. To kamata ya mai irin wannan kullum ya dinga tunanin ya zai inganta ta, ya ƙara ƙarfafa ta, ya ƙara yin ta mai kyau, kyautata ta ta yadda za ta ƙara karɓuwa. Kuma ma umuman duk wani aiki da ɗan adam zai, Allah yana son ya kyautata. Ba wai babin ibada kaɗai ake son kyautatawa ba, a'a, a duka al'amura komai za ka yi ka tsaya ka yi mai kyau, kada ka yi birbiri. Wasu mutanen za ga an ba su aiki sun iya, amma ba za su yi mai kyau ba. Wannan ba daidai ba ne. Kowane aiki kake yi, ka yi shi mai kyau. Allah yana son bawan da ke kyautata aikin shi. Balantana kuma uwa uba ibada. Mataki ne na ƙarshe mutum ya kai matakin al-ihsan, ya zama yana bauta wa Allah kamar yana ganin Allah. Mataki ne na ƙarshe na al-ihsan. To wannan yana nuna mana, kun ga ana aka ce animal sabiqati, kayi cikakku masu kyau, wa qaddir fi sardi, kuma ka daidaita wajen kira din, wajen yin waɗannan abubuwa din. Sai kuma Allah ce wa'malu saliha. Kun ga ana magana da Dawud, sai aka juyo kuma aka yi magana da duka iyalan shi. Ma'ana ku iyalan Dawud gaba ɗayan ku ku yi aiki na ƙwarai, ku yi aiki na gari. Kada ku yi aikin da yake ba na gari, ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna basir. Allah ya ce dangane da abin da kuke aikatawa ina gani. Ba aikin su kadai ba, Allah yana ganin aikin dukkan bayi. Ay muraqibun lakum basirun bi a'malikum wa aqwalikum. Ina kula da ku, ina ganin ayyukan ku na maganganunku, la yakhfa alayya min zalika shay. Ba abin da ya buya a gare ni. To daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki sai ya ba mu labari kuma Annabi Suleiman sai ya ce
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواهها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Na'am. Allah ya ce wa Sulaiman riha, haka nan mun kore wa Sulaiman iska, guduwa shahrun, tafiyar ta ta farkon rana tsawon wata guda ne, wa rawahuha shahrun, haka nan tafiyar ta ta ƙarshen rana ta yammacin rana tsawon wata guda ne. Wa asalna lahu aynal qitr, Allah ya ce mun bugan masa, mun ma'ana sakar masa aynal qitr, shine tsantsar ruwan tagulla.
Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, daga cikin aljanu akwai wanda suke aiki gaban shi bi izni rabbih, amma da izinin ubangijinsa. Wa man yazgh minhum, duk wanda ya karkace ya bultse ya ƙi da'a daga cikin su, an amrina, dangane da umarninmu, nuzikhu min azabi sa'ir, za mu ɗanɗana masa daga azaba ta wuta mai ruruwa. Ya'maluna lahu ma yasha, suna yi masa abin da yake so, min mahariba, na manya-manyan gine-gine, wata masila, da mutum-butumi, ma'ana kamar mu ce gumaka, wajifanin, da kuma manya-manyan abubuwan tara ruwa, kal jawabi, waɗanda suke kamar tafki, kamar tafkuna, wa ƙudurin, da tukwane, rasiyat, tabbatattu, wanda ba a motsa su daga inda suke saboda girmansu. I'malu ala Dawud shukura, ku yi aiki ya ku iyalan Dawud, shukuran, dan godiya ga Allah. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina waɗanda suke masu godiya. Anan Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin ni'imar da yi wa ɗan annabi Dawud, shine Annabi Sulaiman. Bayan an faɗi ni'imar da aka yi wa Sulaiman, a annabi Dawud, sai aka faɗi kuma ta Sulaiman, ta yadda Allah ya hore masa iska, wani Sulaimanar riha. Allah ya hore masa wani Sulaimanar riha, anan ar-riha bi ma'ana sakharna lahu riha. Mun hore masa iska, ya zama yana amfani da ita wajen tafiya, sai ya hauta kamar yadda za ka hau abin hawa ka tafi wani wuri, haka zai shimfiɗa abin shimfiɗa shi da jama'a su hau, iska ta ɗauke su. Haka yake, haka Allah ya hore masa. Ko kuma ya bata umarni ta yi wani abu. Allah ya sifata da wannan tafiyar ta iska gudu wa hasha, tafiyar ta ta farkon rana, ma'ana daga hudowar rana zuwa hantsi, tafiyar da za ta yi a ɗan wannan lokacin tafiya ce ta tsawon wata guda. Warawa ko hasha, haka nan tafiyar da za ta yi daga yin la'asar kafin zuwa faduwar rana za ta yi tafiyar wata guda. Da haka cikin lokaci ƙanƙani take ɗaukar shi ta kai shi inda ma'ana yake so cikin lokaci ƙanƙani. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan iska mun hore wa Annabi Sulaiman ita. A nan Allah ya ce mun hore masa iska, a wani gurin Allah ya sibata iskar yadda take. Wali Sulaiman rihu asifatan. Allah ya sibata ta da asifa, iska ce mai tashi mai ƙarfi, tajri bi amrihi, tana gudana da umarnin Annabi Sulaiman ila al-ardi allati barakna fiha, zuwa ƙasar da muka yi mata albarka. Ma'ana tana tashi daga inda yake ta tafi ta kai shi inda yake so, kuma ta dawo da shi inda yake so. A wani guri Allah ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an. Allah ya ce muka hore masa iska tana gudana da umarnin sa rukha'an, cikin hankali, cikin nutsuwa, haisu asa, duk inda ya nufa. To nan malamai suka ce a can an ce asifa. Asifa ita ce iska mai tashi da ƙarfi, tsanani, mai tashi da ƙarfi. Nan kuma an ce rukha'an. Wasu malamai suka ce asifatan ana nufin yayin da ta motsa za ta tafi, to takan motsa da ƙarfi ne, to in ta kuma motsa ta tashi kuma sai ta zama rukha'an, sai ta zama mai laushi kuma tana tafiya cikin nutsuwa. Amma yayin motsa da ƙarfi za ta ɗaga. Ka kamar in ka kalli yanayin jirgi zai tashi da gudu yake fita, da gudun gaske zai fita. Idan ya ɗaga ya daidaita kuma sai ka ji kamar ba tafiya ake ba. Wala Allah daga irin wannan hikimar aka samu, daga wannan aka samu. In ka kalli wannan zai sibata ma yadda wannan iskar take. Farkon lamari za ta tashi da ƙarfi, sannan idan ta daidaita kuma sai ta tafi cikin, sai ka ji kamar ba tafiya ake ba. Wannan yana nuna maka cewa tafiyar da Annabi Sulaiman yake yi akan wannan iska tafiya ce mai daɗi, ba wahala a tare da ita, saboda Allah ya hore masa. Tajri bi amrihi, umarni zai bayar kurin. Sannan a can Allah ya ce tana kai shi ilal ardin lati barakna fiha, ƙasar da muka yi wa albarka, ma'ana suka ce shine ƙasar Sham. Amma a cikin suratul Sad Allah ya ce tajri bi amrihi rukha'an haythu asab, duk inda ya nufa. Suka ce ba cin karo, ma'ana idan ya tashi duk inda ya nufa nan take kai shi. Idan kuma ta tashi dawowa tana dawo da shi ilal ardin lati barakna fiha, ma'ana sai ta dawo da shi inda yake zo na ƙasar Sham. A can suratul Anbiya Allah ya faɗi dawowar ta ne. A nan kuma suratul Sad Allah ya faɗi tafiyar idan Annabi Sulaiman za shi duk inda ya nufa nan take kai shi. To Allah ya hore masa wannan iska ɗin, tana kuma yin wannan tafiya cikin wannan lokaci kankani, ta kai shi inda yake so ta dawo da shi. Sai Allah ya ce wa asalna lahu ainul qitr. Haka nan mun ma'ana gudanan masa, mun kwararan masa ruwan tagulla. Ma'ana ruwa ne na tagulla wanda zai hada ai wani abu da shi a kera, sai Allah ma'ana ya sanya mana shi, ya sanya shi yana kwarara. Wasu malaman tafsiri suna cewa ya kwarara tsawon kwana 3, amma aya bata kididdige ba. Da haka yana kwarara ya diba ya duk abin da zai yi da shi. Ba wannan ba, sai Allah ya ce wa minal jinn. Allah ya hore masa aljanu da mutane. To daga cikin aljanu man ya'malu bayna yadayhi, akwai wanda yake aiki, zai sanya shi aiki a gaban shi ya zo yayi aiki. Annabi Sulaiman ya ce zo kai kaza, kuma ya zauna yana wannan aiki bi izni rabbihi, da izinin Ubangiji. Da haka Annabi Sulaiman daga mulkin da Allah ya bashi haddana aljanu, kuma suna tsoron shi matuƙa. Dan gashi Allah yana cewa duk wanda cikin su ya karkace ya fita daga umarnin mu za mu dandana masa azaba. Da haka Allah ya hore mai aljanu. Da wannan ne yake gwada mana girman mulkin Annabi Sulaiman kamar yadda yake cikin suratul Naml. Mulki ne da Allah ya bashi, kuma ya ma roki Allah ya bashi mulkin da kada Allah ya ba wani bayan shi kamar shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya kama Iblis, ya kama shedan yana sallah, manzo Allah yana sallah, shedan ya zo zai girma, manzo Allah ya kama shi, ya shaƙe shi har sai da ya ji alamun yawun bakin shi a hannun shi. To da manzo Allah ya riƙe shi, sai manzo Allah yake cewa sahabbai, ba dan addu'ar dan uwana Sulaiman ba, da na daure shi a filan masallaci, yara su dinga kewayawa suna gani. To dan kada ni ma in shiga abin da yake irin shi, shi yasa sai na bari. Ana saboda wancan Annabi Sulaiman ya roki ya zama shi yake da irin wannan mulki, sai manzo Allah ya ce shi yasa sai na sake shi na ƙyale. To haka Allah ya bashi, ya hore masa aljanu, suna jin tsoron shi, suna yin aiki a gaban shi, ko ba wanda ya sai bin umarnin shi, Allah ya hore masu. Wannan aya take nuna cewa aljanu su ma bayi ne daga cikin bayin Allah, halitta ne daga cikin halittun da Allah yi, kuma suna ƙarƙashin umarnin Allah, ba su isa su saba wa abin da Allah ya rubuta musu ba. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa aljani in Allah ya ga dama zai yi wa ɗan adam hidima. To sai dai wajen aljani wa ɗan adam hidima, malamai suna bayanin akwai hidimar da ta halatta, akwai da bata halatta ba. Hidimar da ta halatta tsakanin mutum da mutum, ta misali yanzu ina da abu mai nauyi, wala abu ya kama min ɗora aka, ko wani abu na in ce da Allah ɗauko min kaza, ko taimaka min, duk abin da dai ɗan adam zai iya yi na halattacce. Suka ce to irin wannan ma dan aljani yau mutum ba laifi. Mana inda za a ce yanzu mutum yana hulɗa da aljani, sai ya taimaka masa ya ɗauko masa wani abu, ko ya ajiye masa wani abu, ko ya gyara masa wani abu, abin da yake na halal, wannan babu laifi. Amma hulɗa irin wanda take haramtacciya to baya halatta mutum da aljani, irin wanda bokaye suke da aljanu. Ana iya sa aljani ya je ya haukata mutum, bokaye suna yin wannan. Ko a tura aljani ya ɗebo dukiyar mutum ya je ya sata, ko a tura aljani ya je yi wa mutum wata ɓanna, ko ya firgita mutum. To duk wannan haramun ne, domin ko mutum ɗan wanka baya halatta ka sa wannan ayyuka. Da haka haramun ne mutum ya yi irin wannan isti'ana da aljani a irin wannan babin, baya halatta. Kuma galiban abin da suke faɗa, abin da ya fi ga mutum shine ya wadatu da ɗan uwansa mutane. Ko da yana hulɗa da aljanu, to ya nisanci taimakonsu da irin wannan, don wani sa'in buɗe ƙofa ne da mutum yana iya kaiwa zuwa ga abin da Allah ya hana. A jiya ko a shekaran jiya wata ke tambaya ta a cikin mata wurin lacca, suke cewa suna da mara lafiya tana fama da aljanu, amma aljanun sun yi sharaɗin za su barta, amma da sharaɗin za ta dinga ba da magani, ma'ana za su dinga ba ta magani tana bayarwa. To da wannan ne sai su ƙyale ta ta zauna lafiya. To me hukuncin wannan? Na ce katta yadda, katta karɓi wannan sharaɗin, domin ba a san maganin da za su dinga bata ba. Ɗaya kenan. Kuma in daga nan ne in aka yi wasa sai a zarme, kuma sai a kuma bokanci. Sai ya zama na suna, idan mutum ya zo neman maganin sai ce sai an kawo bunsuru, ko an kawo kaza, ko an ka turare, ko an ka abu iri kaza, kaga an kauce shari'a. Daga nan kuma za a zo da magunguna, kuma sannan za a iya zuwa da neman abin da haramun ne. Wata ta zo ta ce abin da nake so da Allah ki taimaka min mu kori kishiyata da gida. Sai a aljanu su faɗi sharaɗan da za a yi musu, sai a kawo sai zai sai dinga birgita ta, sai ta ki zama gida.
Ita tana ganin su, mutanen gida ba sa gani, suna firgita ta, suna tsorata ta. Kun ga an samu biyan buƙata. Na ce to abin da malamai suka ce, mutum ya nisanci isti'ana da aljani, neman taimako da aljani, domin galiban aljanun da suke bijarwa da mutum za su bashi taimako, to galiban ba aljanu ba ne na ƙwarai muminai. A'a, aljanu ne waɗanda suke fitinannu, suna so su amfani da ɗan adam ɗin ne su dilmiyar da shi kuma su halakar da wanda suke tare da shi. To da haka idan ma sun nemi za su yi mutum taimako, ya ce ba na buƙata, ba na buƙata. Saboda me? Saboda kai ya buɗe a kansa ƙofar da ba zai iya ba. Mu'amala tsakanin mutum da aljani ana iya yi, ma'ana ta hanyar ka ji maganar shi ana iya yi. Aljani ya magana ka ji, ana iya samu, ko ta kunnen mara, ko ta bakin mara lafiya, ko ta jikin mara lafiya, ko ka ji maganar, abin da suke kira Hatim. Malamai na kiran wannan Hatim, a ji magana ba a ga mai magana ba, da ana iya yi, aljani yana iya yin wannan. Bal aljani akwai masu rikida su shiga cikin mutane kuma su yi mu'amala da mutane, kuma aljanu ne. Akwai masu shiga cikin dabbobi, inda za ka yi hira da mafarauta za su ce maka akwai dabbobin da wuya kaga irin wannan dabba ba aljani a tare da ita. Shine in suka shiga daji za ga su harbi dabba su ga ta bace. To dama aljani ne a tare da ita, sai wani abin da zai rufe musu ido sai ya zan babu dabbar a gurin, dan aljanin ya hau kan dabba din. Ko mutum ya kama dabba ko ya kashe ta, duk suna faɗa. Kaga mafarauci ya kama maciji ya yanka ya sayar, amma kuma sai ya sati yana ganin macijin. Da ya kama hanya sai ya dinga ganin shi a gaban shi. Kaga wancan macijin akwai iska a tare da shi. To duk wannan ana iya samu. Aljani ya shiga jikin mutum, wannan abu ne mutawatiri waki. Tun da can akwai shi har zuwa yanzu. Kuma yayi magana a dinga jin magana, duk wannan abu ne sananne. Kurin dai abin da yanzu mutane za su gyara, masu yin ruƙuya wasu suna wuce gona da iri. Na zarmewa, mutum zai zo ruƙuya sai kuma yayi ta hira da aljani, yayi ta jin ƙarerake da abin da ba su da asali. Ita ruƙuya ta gaskiya ta hakika, in ka karanta Alkur'ani, in aljanin ya zo, kurin abin da ake so ka ce ka fita da izinin Allah, fita da izinin Allah, ka fita daga jikin wannan mara lafiyar, ka daina cutar da shi saboda Allah. Suka ce banda wannan duk wani surutu da ake tsayawa a daga ina kake, me ya kawo ka, ko nawa ne, kai musulmi ne, kai kafiri ne, wannan buɗe wata ƙofa ce da ana iya fada wani abin da ba za a iya fita ba. Shi yasa za ga malamai magabata irin su Imam Ahmad da suka yi kurin abin da suka ce a aljanin, ukhruj aduwallah, kai makiyin Allah fita. Ba sa tsayawa su buɗe ƙofa a yi ai ta hira da wannan, kamar yadda yanzu za ga ana yi wani sa'in ma sai a zo da abin recording ana recording. Shi kuma aljanin zai faɗo su abubuwa ƙarya da gaskiya, wanda ma mafi aksarin waɗannan aljanu da suke shiga cikin mutane a cikin kaso 10 kaso 9.5 makaryata ne. Da haka sai ya zo ya kunna wuta cikin gida, ce ai wance ce ta yi mata magani, ai wane ne ya yi mata, ai wance ce ta kama ta, kuma daga nan fitina ta tashi. To shi yasa rufe wannan ƙofar yafi a yi ruƙuya a karanta Alƙur'ani. Aljani ko dai ya gudu ba tare da ya bayyana ba, ko ya bayyana a ji muryar shi ta bakin mara lafiyar, amma ba wani dogon abu za a yi da shi ba, ce ka fita ka ba wannan mara lafiyar, kaka cutar da shi. Shi ne kurin abin da ya fi dacewa. Amma dan mu'amala kamar da muka faɗa, ko a gansu ko har gani ma malamai suna magana cewa da wannan aya kenan za a iya ganin su, amma yawanci ana ganin aljani ne a wata kama da zai canza ya zo da ita. To nan Allah ya gaya mana suna wa Annabi Sulaiman aiki, amma da izinin Allah. Sai Allah ya ce wa man yazigh minhum, duk wanda ya karkace daga cikin su an amrina, daga umarninmu na wannan abin da muka dora musu na wannan aiki, nuziqu min azabin sa'ir, min azabin sa'ir, za mu dandana masa daga azaba mai tsananin zafi. Sai Allah ya gaya mana wani irin aiki suke masa, da Allah ya ce man ya'malu baina yadayhi. To kamar kai tambaya wani aiki aljanu suke yi, sai Allah ya ce ya'maluna lahu ma yasha, suna masa abin da yake so. Shi Annabi Adam, a Annabi Sulaiman, suna masa abin da ya ga dama min mahari, na manya-manyan gine-gine. Mahari, asalin kalmar mahari tana nufin mihrab, tana nufin gini babba, kamar a ce irin fada ko a ce irin katanga ganuwa da za a kare gari da ita, ita ce mihrab. Kiran kwarin limami inda liman yake shiga a masallaci a kira shi mihrab, wannan suna ne daga baya yanzu. Kuma malamai sun yi maganganu dangane da hukuncin mihrabi. Mun taɓa maganar a wani daga cikin karatukan mu ko a nan ko wani wuri na cewa asali wannan mihrabin daga baya aka fara shi, daga baya aka fara mihrabi. Kila musulman farko suna yin alama ne ta yadda duk wanda ya shigo zai gane nan ne alƙibla.
Amma mihrab shine gini babba. To aljanu suna wa Annabi Suleiman manya-manyan gine-gine. Wata masila suna masa mutum batumi, shine kamar gunki. Wasu suka ce gunki na abuwa marasa rai, wasu suka ce a'a, gunki har na abuwa masu ran, kila a shari'ar su ya halatta. Da haka suna yin masa irin gunkin dabbobi da na wasu mutane da na wasu abubuwa. Suka ce suna masa wannan saboda kila shari'ar su ya halatta. Kuma dai menene, mu a shari'ar mu yanzu ta musulunci an hana wannan, an hana ma'ana mutum ya gunki. Wannan da haduwan malamai gaba ɗaya, gunki abu ne da yake na haramu, da haka baya halatta sayar da shi. Za ga wasu a iya suna sai da gumaka, baya halatta. In za ka sai da gunki ka ci kuɗin, sai dai in ka sa gatari ka faskara shi zama itace, sai ka sai da shi. Yanzu manfa'a shi ta zama manfa'a ce halattacce, ya halatta sai da shi. Amma yana gunkin shi ka sai da shi haka haramun. Sai dai an yi togaciya banda ƴan tsana da yara za su yi wasa a gida, wannan babu laifi. Malamai sun ce hadisi ya nuna ita babu laifi da za a sayo yara mata wanda za su yi wasa a gida. Amma kuma bayan wannan duk gunkin abu mai rai, wannan ba daidai ba ne mutum ya ajiye shi ko ya zama yana da shi a cikin shari'a. Da haka a nan ana magana zamanin Annabi Sulaiman ne, suna masa wannan abuwa wajifa ne, suna masa kuma gurin tattara ruwa, akushi ko ma'ana abu ce kwatanniya ko wani abu ƙato na zuba ruwa. Amma Allah ce kal jawab, kai ka ce tafki ne, ma'ana gurin zuba ruwa ake babba, tunda shi yana da aljanu yana da mutane, kun ga akwai buƙata a samu ruwa wadatacce. Wa qudu, suna masa tukwane rasiya kafafu, wanda saboda girman su ba a iya ɗaukar su. To duk suna saman masa da irin waɗannan abubuwa din, suna masa irin wannan aiki saboda mai, saboda jama'a da suke tare da shi. Sai Allah ya ce i'malu ala Dawud, dan haka ku yi aiki ya ku iyalan gidan Dawud, shukuran dan godewa Allah. Sai ya nuna kenan idan Allah ya yi ni'ima ga wani mutum a cikin wata kabila ko a cikin wani gida, to ni'imar duk ta shafi mutanen gidan gaba ɗaya. Da haka idan gidanka Allah ya maka ni'ima, ɗanka ɗaya ya zama yana da wata ni'ima, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta mulki, ko ta lafiya, ni'ima dai abin da za a kira ni'ima. To wannan ni'ima ku duka gidan Allah ya wajen haka ku duka ne ake so ku gode wa Allah akan wannan ni'ima. Haka nan idan a kabila ne, ni'imar ta shafi duk kabila. Kun ga nan Annabi Sulaiman da Annabi Dawud aka yi wa, amma Allah ya ce i'malu ala Dawud shukran, ku yi aiki dan godiya ga Allah. Kuma wannan ya nuna cewa godiya ga Allah tana kasancewa ta hanyar aiki. Ana gode wa Allah ta baki, ana gode wa Allah ta hanyar aiki, ana gode wa Allah ta hanyar zuciya. Da haka godiya ana yin ta da abubuwa guda uku: da baki, harshe, da gabbai, da kuma zuciya. Ita zuciya, menene godiyar zuciya? Shine ta kudirce, ta ji cewa ni'iman nan da nake ciki daga Allah ne. Jin wannan a zuciya godiya ne, dan mutum ya raba ni'ima zuwa ga wanda ya yi ta. Kaucewa Allah yau mutum ni'ima ya dinga jin ai dabara shi ce, kamar yadda Karo ne ce inna ma utitu ala ilmin indi, to wannan mutunci ne. Da haka zuciya ta kudirce wannan ni'ima daga Allah ne, sannan kuma baki ya furta ya gode wa Allah, sannan kuma gabbai su ayyukan da Allah yake so. To wannan ita ce cikakkiyar godiya. Sai Allah ce wa qalilun min ibadiyash shakur, amma kaɗan ne cikin bayina waɗanda suke godiya. Ma'ana mafi yawancin bayi waɗanda ma'ana na Allah Maɗaukakin sarki, mafi yawancinsu ba sa gode wa Allah Maɗaukakin sarki, suna watsar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da shi na godiya, sai zan ba su gode wa Allah ba. Shi yasa kullum mutum ya zama cikin mai gode wa Allah. Kuma godiyar Allah tana da manafi, tana da amfani da yawa. Daga cikin amfanin gode wa Allah Maɗaukakin sarki akwai ma'ana ƙari. In bawa yana gode wa Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ta ƙara masa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da haka: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kun juya baya, to azabar Allah mai yawa ce. Yana cikin fa'idar godiya, tana da baibaye ni'ima, ta riƙe ni'ima, ni'ima ba za ta tauba. Butulci yana sa ni'ima ta tafi, kamar yadda in Allah ya kai mu gobe cikin kissar mutanen Saba, za mu ga daga cikin abin da ya ja musu musiba da bala'i rashin godiya. Haka gode wa ni'ima, ko mun kankantar abin da kake ciki kankare na, balantana shi mutum a kowane yanayi da yake ciki, cikin ni'imar Allah yake, cikin ni'imar Allah yake. Duk yanayin da kake ciki kana cikin ni'imar Allah. Dan in ba wannan ni'imar akwai wannan, in ba wannan akwai wannan, in ba wannan akwai wannan. Ni'imomin Allah ba sa karewa. In ka tashi baka da kuɗi, babu shakka abu ne mara daɗi.
To amma ga ni'imar lafiya. In ka tashi baka da lafiya, babu shakka ba daɗi, amma ga ni'imar rayuwa, wani kuma bai da rayuwa gaba ɗaya. In ka tashi baka iya zama, to wannan babu shakka musiba ce, rashin lafiya ce, damuwa ce. To amma ga ni'imar ji, ga ni'imar gani. Da haka duk abin da ka shiga na rashin jin daɗi, to akwai kuma ni'imomi da yawa kuma waɗanda suke makwabin wannan. Sannan kuma ka gode wa Allah da in ya ga dama sai ya maka jarraba da fiye da wanda ya maka. In ka samu wannan fiqhun, zaka ji daɗi abuwa da yawa. In kana tafiya mota ka tai faci, ranka ya ɓaci, ka ji ba daɗi, to sai ka gode wa Allah da ba a jeji nake ba, yanzu a gari nake. Idan a jejin ne ta yi, sai ka gode wa Allah da ba lalacewa ta yi ba, yanzu ta ce zan yi ɗaura in yi gaba. Duk wani musiba ta same ka, gode wa Allah da bai maka fiye da yadda ya maka ba. Dan in ya ga dama sai ya maka fiye da wannan, ko ba abin da za ka iya yi. To shi yasa bawa duk inda zai kewaya cikin ni'imar Allah yake. To ita kuma godiya tana tabbatar da ni'ima. Duk lokacin da kake cewa alhamdulillah, alhamdulillah, to kana da baibaye ni'iman ne, ba za ta gushe ba. In ta gushe ta nan, sai kuma Allah ya ba da ta nan. Wani zai waye gari bai da ko yana da dukiya, ya waye gari ya talauci. Kun ga ni'imar ta tafi. To amma alhamdulillah da ya dinga yi ɗin nan, sai Allah ya tabbatar bai da imanin shi, ba zai kafirce ba. Gashi babun, amma duk inda gan shi zai ce alhamdulillah, ba zai kafirci ba, ba zai maganganun kafirci ba. Kaga me ya tabbatar masa da wannan ni'ima ta imani? Godiyar da yake ga Allah madaukakin sarki. To amma Allah ya ce kaɗan ne cikin bayinsa waɗanda suke godiya. Sai Allah ce mai
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Na'am, Allah yana mana bayanin yadda Annabi Sulaiman ya bar duniya. Aljanu na ta aiki. Akwai lokacin da ya zo ya sanya su aiki suna ta yi, shi kuma yana tsaye yana kallo. Saboda tsoro da suke yi ba za su iya bari ba. To a wannan yanayi sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Shine Allah ce falamma qadaina alaihi al-maut. Yayin da muka yanke masa hukunci, muka yanke mai mutuwa, ma dallahum ala mautihi. Ba abin da ya nuna wa aljanu mutuwarsa illa dabbatul ardi, sai wata dabba ta ƙasa ta akulu min sa'ata, tana cin sandar shi. Da haka tana cin sandar, tana cin sandar, shi kuma yana dogara da ita. Falamma kharra, da ta cinye sandar ya faɗi, ta bayyana tiljin, sai ya bayyana ga aljanu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun san gaibu malami su fil azabil muhin, da ban zauna cikin azaba ba. Tunda rashin sanin gaibin ne yasa ya mutu, ban san ya mutu ba. Da haka suna ta aiki suna zatar alau yake yana kallon su, ba wanda ya motsa. Wasu malamai suka ce shekara guda, amma wasu malamai suka ce ba a faɗa adadi ba, kwana nawa ne adadin kwana nawa ne ba a faɗa ba. A nan dai abin da Allah ya mana bayani ya mutu, su kuma ba su iya gane ya mutu ba, sai illa dabbatul ard, wata dabba ta ƙasa, suka ce gara, ita ta zo take cin sandar, tana ci tana ci har ta cinye sandar, sai ya faɗi. Yana faɗuwa sai suka gane ashe bai da rai, sai kowa ya watsar da aiki, suka ce ashe jidda can ma wahala muke ta sha. Sai suka gane su kansu ta bayyana gare su ban san gaibu ba, domin a lokacin ana rade da ɗan aljanu sun san gaibu. A wasu na ce ai wannan mulkin nashi ma ai aljanu ne suka taimaka mai, su suke kaza, su suke goya mai kaza. To sai Allah ya dan ya nuna ban san gaibu ba, su kansu aljanun su ƙara tabbatar da ban san gaibu ba, sun san ban san gaibu ba, amma dan abin ya ƙara bayyana gare su sai ya mutu ban sani ba. Suka yi ta aiki sai da dabba. Ku duba dabba karama. Iza suka ce Allah madaukakin sarki yana da iko da halittar sai tasarrufi da ita cikin abin da ya ga dama. Ka duba duk girman aljanu da ƙarfinsu da mai aljanu, aljani guda ɗaya zai zo nan sai mu gudu gaba ɗayan mu na duka. Amma ka duba gara ita ta iya tabbatar musu da cewa ya mutu, ba su iya gane ya mutu ba. Sai da wannan dabbar da Allah ya amfani da ita ta bayyana gare su cewa ya mutu. Da haka su ma suka sallama. Wannan aya tana nuna mana duk mulkin mutum akwai ran da zai mutu. Ka duba mulki na Annabi Sulaiman, amma gashi Allah ya ba mu labari ya mutu. Da haka duk inda ka kai da girma da meye, kurin lokaci ne. In dai ajali yayi, to mutum kuma bai da yadda zai ce walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta wa tare ba in ajalin ta ya zo.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana kyakkyawan sakamako, ya mana kyakkyawan makoma. Abinda muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya karɓa abinda muke gabatarwa na azumi da ibadu. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu da dukkan ƙasashen musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.